Ahadun, in za ka shiga ɗakinka ko gidanka akwai wani ciki, to ka yi sallama gare shi. Wa lam yakun fihi ahadun fasallim ala ibadillahi salihin wa salli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa dhkur ismallahi tabaraka wa ta'ala. Idan ba kowa cikin ɗakin nan ko gida za ka shiga, to ka yi sallama ga bayan Allah salihai, mala'iku da ke cikin gidan nan ko ɗakin nan, sannan ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka ambata sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza kunta kharija baitika, idan kuma ka hito ka zama wajen gidanka, kullu man laqita fasallim alai, duk wanda ka gamu da shi ka ce mishi assalamu alaikum. Fa inna hadha, yin sallama ga duk wanda ka gamu da shi, yuksibul mar'a dulal umri, yana sa mutum ya samu tsawon rai, shine yawancin rai. Allah na ƙara ma rayuwarka albarka da tsawo inda ka zama mai yawan sallama ga mutane. Salamu kharija darihi, sallama shi wajen gidan shi, wato ba cikin gida ba, to yana ƙara ma rayuwa ta tsawo da albarka. Wa yuksibul mar'a barakatan, wa yuksibul mar'a barakata baitihi salamuhu fi dakhil darihi. Sallama mutum da zai cikin gida ne, ya san gidan shi ne zai shiga, amma ya sallama ko da mutum ko ba mutum, yuksibul mar'a barakata baitihi, yana sa mutum ya samu albarka cikin gidan shi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. In za ka shiga, in ba kowa, haka za ka cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka yi zikiri. To in kana haka, to Allah zai arzuta ma gidanka ko ɗakinka albarka da yawa. Assalamu kharijar dari yujibu dulal umri, ka anna zalika sirra salami. Yin sallama wajen gida shi ko yana wajabta ma mai yin haka tsawon rayuwa da kuma albarkarta. Shi ya ce wato samun albarka cikin gida da samun yawancin rai da albarka a waje, ya ce yana ganin kamar ma shi ne sirrin ɗaiɗaita sallama a cikin gida da kuma waje. Wasalamu dakhilar dari yunzilul barakata, yin sallama cikin gidanka yana saukan maka da albarka. Zakara ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa annal insana, shi mutum, idza ata manzilahu, idan ya zo gidan shi, wa sallama, ya sallama, wa zakara smallahi, ya ambata sunan Allah, ya ce bismillah, in sarrafa shaitan, shaitan sai ya juya, wa ƙala, ya ce la maqila lakum, ba ku da wurin hutawa a wannan guri inda rana ne. Sai ya ce kowa ya wace, gidan ya yi ƙarfi shaidanu. Wa in dakhala wa lam yusallim wa lam yadhkur ismallahi dakhala ma'ahu shaytan. In ku ya shiga gidan shi ko ɗakin shi bai sallama ba, bai zikirin Allah ba, shaitan zai shiga tare da shi a cikin gidan nan. Wa idza wada'a ta'ama, idan mutum ya aje abincin da zai ci, wa zakara smallahi, ya ambata sunan Allah, da za ka ci abinci kafin kai loma ka ce bismillahi, qala shaytanu, sai shaiɗan ya ce ma shaidanu asha, kuwa ce, la gira'a indakum, la gada'a indakum wala asha'a. Wannan gidan ba ku da abincin rana, ba ku da abincin dare, tunda an yi bismillah mutum zuwa bida. Wa lam yadhkur ismallahi akala shaytanu ma'ahu. Idan ya ci abinci bai yi bismillah ba, shaiɗan zai ci abincin nan tare da shi. Wani ya zo yana cin abinci ya mance bai bismillah ba, sai ya yi daga baya, sai maza Allah ya kama dariya, ce a Rasulullahi, ya aka yi? Ya ce a shaidan ne ka ci abinci tare da wani, hannu ne hannu ne. To ko da ya bismillah sai ya amaye shi, shaidan ya amaye abinci kuma ya tashi ya bar wurin, shi ne kawa dariya. Da haka a riƙa cewa bismillah, duk da cewa malamai na cewa sai an ce arrahmanir rahimi ko bismillah kawai ya isa. To ala kullum dai bismillah.
Wa yana talibu rashihi, in mutum ya zo ga shaida ce zai kwanta, wa zakara samallahi, ya ambata sunan Allah, qala shaytanu, sai shaytan ya ce la ma'awa lakum wa la mabita, ba ku da makoma a wannan gida da wannan shehida, ko ba ku da wurin bacci, wato ko rasa shehida. Wa lam yadhkur ismallahi, in ku ya kwanta bai ambaci sunan Allah ba, ba ta ba hu shaytanu, shaytan zai kwana tare da shi, wa sharakahu fi ahlihi, kuma ya tarayya da shi cikin saduwa da iyalin shi. Sai a kula a zanki ambaton sunan Allah. Kana wahidun min as-salihin bi jiwarihi akhar, wani cikin salihan bayan Allah gehen shi akwai wani mutum. Fara'a shaytanu lijari shaytanan salih fi gayatil huzali wa dhufi, sai shaytanin makwabcin nan ya ga shaidanin mutumin kirki ya rami, yana cikin matuƙar rama da rauni. Ƙala lahu, sai shaidanin wancan rabkananne ya ce ma shaidanin salihin bawa, ma baluka, me ya same ka? Maridun, kai baka da lafiya ne, duk ka bi ka bushe. Ƙala ya ce la, lahiya ta laban da rashin lahiya, walakin sahibi la ya gafu an zikirillah, abokin da aka haɗa mu da shi shine wanda yake da'iman bai rabkana daga barin zikirin Allah. Idza dakhala baitahu, in zai shiga gida ne kawai sai ka ji ƙala ya ce bismillah, da ya ce bismillah fa abqa fi shamsi, ni dole in wanzu cikin rana bai iya shiga gidan. Wai za wudi alahu ta'am, in an ka kawo mishi abinci, ƙala sai ya ce bismillah, sai ya bismillah. Tunda ya bismillah, fala akul, ni ba zan samu dama in ci abincin ba. Wai za mu gana hu sharab, in an kawo mishi abin sha, in zai sha, ƙala sai ka ji ya ce bismillah, fala ashrabu, ka gani ba zan sha ba kenan. Wai za awa ila firashi, in ya taro zai kwanta ga shi hada shi, ƙala shi ma sai ya ce bismillah, la ajidu shay'an, ban samu komai tare da shi. Faliza baqitu ala hadhihi alhalati, da haka na wanzu akan wannan hali na rashin lahiya da rama, halin kakalika yi. Qala al-akharu, shi ko ɗaya sai ci ka gani, bi khilafi sahibi ana, abu ya zamo sabanin nuna abokin shi kam, la yazkuru smallahi fi shay'in, ba ya ambata sunan Allah cikin komai nashi. Wa ushariku, da ka dake tarayya da shi fi kulli ahwalihi, cikin dukkan halayen shi. To kaga magani kenan a lazimci zikirin Allah. In ba haka ba to shi dan kake ba bida, dan shi albarka abincin zai canye, ba wai yawan shi ba. Dan koda guda guda ne ba ka ganin ka zo ɗoka an riga ka ɗoka, to amma kawai kashi ne za ka ɗoka, albarkar shedan ya canye. Sai ya ce ka ai shedanu, shedan aduwa maki ne, fattakhidhuhu aduwa. Kazalika, yadda ka ga haka ko ka ji haka, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, haka Allah ka rarrabe muku bayanin ayoyin Alqur'ani waɗanda yake cikin su ne za ku ga ma'alima dinikum, alamomin addinin. Allah ne muku wannan bayani, la'allakum taqilun, ay kai tafhamu zalika, ko cewa za ku hankalta ku fahimci addinin ku, saboda rahama ta Allah ya wazarta muku yin addini, to kuma ya kawo Alqur'ani, sannan ya jibinci muku bayani, kuma ya kawo manzon Allah alaihi salatu wassalam dan ya muku bayanin nan. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون، waɗanda aka ce ma muminai, alladhina amanu billahi wa rasulihi, waɗanda suka yi imani da Allah da manzon shi, wa idza kanu ma'ahu, in sun zama tare da ar-rasul, manzon Allah, ala amrin jami'in, akan wani lamari da ya tattara mutane ga baki ɗaya, ka hudubatul juma'a, kamar hudubar juma'a, sai larura ta same su, lam yazhabu, ba su kama hanya su tahiyar su ba da izini ba, ba su tahiya li urudi udhrin lahum, Dan bijirowa wani hanzari gare su, to ba su tafiya hatta yasta'zinuhu, har sai sun nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba irin na wasu mu ba, kawai dai zai faɗi, ko ka ce ya zauna, zai ɗan lura da ya ka ɗan gafala, sai ga ya hita ya tafi ya tafi ya ɗauke ka, baka da wayo ba ka ganewa. A'a, neman izinin na gaskiya, in ya ce a tafi a tafi, in ya ce a zauna a zauna. Innal ladina yastadinunaka, waɗanda ka neman izininka ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, to waɗannan wa su ne waɗanda suke sun yi imani da Allah da manzon shi. To kuma kaga sai su kuma aka dibi tasu cewa la'alla wani uzurin baya baka damar ka zauna, ko kuma in ka zauna hankalinka na can baya nan ga abin da ake yi. Da haka sai aka ba manzon Allah dama cewa ya duba ya gani. Ba a ce kakkai ma kowa izini ba, sai aka ce a'a, fa idza sabaluka li ba'd shanihim, in suka nemi izininka dan fita zuwa sashen sha'aninsu, fa azan liman shi ta min bil israf, kai izinin juyawa ga wanda kaso kawa izini. Shi ma kaga an ba shi cikakken iko, saboda an san manzo Allah bai bin son zuciya. Idan ya ga akwai maslaha cikin fitar, zai ce ka tafi, in ya ga ba maslaha, zai ce ka zauna ka yi haƙuri. To amma kuma wastaghfir lahumullah, ka neman ma muminai gafara Allah, ko dukkan muminai ko kuma waɗannan waɗanda yake sun riƙe imaninsu da Allah da manzo ne. In kuna tare ana wata harka ta addini, ba su tafiya su baka sai sun nemi izini, ka musu izini. Wastaghfir lahumullah, ka nema masu gafara Allah. Inna Allah, Allah gafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan rahama. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maza Allah ya zama idza khadama aljum'ata, idan yana hudubar juma'a, rubbama ya tasallalu ba'dun nasi, da yawa sashen mutane ka sulalewa. Kaga ya tasallalu da suke sulalewa, ashe sulalewa larabci ne muka ara. Sai su sulale idza arada lahum uzrun, idan uzuri ya gitto musu, min ghairi isti'zanin, ba da neman izinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To shine fa wajaba Allahu al-istizana, sai Allah ya wajabta neman izini idan ana tattara wuri guda. Da kuma ko da yanzu cikin mu in dai akwai shugaba, to in za ka hita ka nemi izinin cewa aiko larura kaza ta gitto mani, ina so ya hita, ko kuma ina neman izini zan yi hita in yi kaza. Shi ne shi Balarabe in lokacin sallah ya yi sai ya haka ce, malam ya ce a yi mai izini in yi sallah. Ce malam ka ce dai mu tashi mai sallah. Ce a daidai ku yi mai izini in sallah, saboda kada ya hita kawai a ga ya hita daga zuwa hitsari ko alalla a ga ya ta ya ce, sai a daga hannu, yaya malam ya ce a yi mai izini in ta yi sallah. To ko ba ya ba dai kaga ya sanar tahiya zai yi, sannan kuma ya zama tambihi ga waɗanda kenan abin da adda wuya yanzu a zauna ana taro na manyan mutane, kowa na ganin ƙauyanci ne ce za a yi sallah. Kuma wani ci gaba wanda adda wani iri, kun zo kuna ƙasar an shiga mitin, a zuhur ta yi, wai sai ai a zuhur da la'asar. To ina uzurin jam'i? Babu uzurin jam'i. Kuna zanne wuri guda, mitin ake yi, ba ɗaure kuke ba, kun yi azuhur, la'asar ba ta zo ba, wai sai ai azuhur ai la'asar. Babu wani uzuri, tunda an faɗi uzurin da ka sa a jam'in azuhur da la'asar, magana ba da isha'i. To wani sauri ba gudu ba, hadisi ya inganta cewa manzo Allah kan haɗa sallah biyu ba rashin lahiya ba uzurin tahiya. To amma ka bincika me yasa yake haka nan. Kamar kuma cewa a tahi za a yi sati ana mitin, wai sai a ƙyaja ƙasar. Hujjar su manzo Allah da ya tafi Makka alaihi salam, hayaban maka ƙasar yake yi. To da haka har su dawo daga tahiya wannan ba za su aje ba. An ko ce muqimu arba'ati ayyamin yutim, wanda zai kwana 4 a gari ya aje ƙasar ya cika sallah ta. To su za su yi sati guda ko wata ma, amma za a ga cewa ba su cika sallah. Kuma yan magana mutum ya ce wai haka ba za Allah ya yi da ya te Madina. To da ya te Makka, da kaso da ya te Makka fito Makkata, jiran ya kai a ce ya tafi ko ya zauna. To in ka tafi misali kana biyar fayil, mu ce Abuja, Ana jira a sa hannu yanzu, a sa anjima, a sa gobe, a sa yau. Kuma da an baka fayil ɗin nan ko an sa hannu, tahiyar kaza kai, kakka cika sallah, wannan kana da uzuri, za ka yi ta kasaru. Amma ka zo mitin, ka tabbata sai ka yi kwana 6 ko kwana 4 aƙalla, to dole dole ka cika sallar ka, dole ba za ka ci gaba da kasaru ba. Sai dai in ka bar wannan garin, to wannan kuma za ka ci gaba da kasarunka. Kuma ka je jayayya yan boko sai dinga tambaye tambaye, malam malam wani ya ce ba sai mun cika sallah ba, da Allah kai menene fatawarka? Ko a ce ba menene ra'ayinka? To addini ba ra'ayi ba ne, ra'ayin masu cancanta ba ra'ayi ba ne, hujja ce, suna inda sun ka dogara. To don haka sai Allah ya wajabta cewa kada wanda ya tashi ya bar wurin da ake harkar taro, la yansarif ahadun illa idza sta'adana nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa adina lahu an-nabiyyu wastaghfara lahu. Kada wanda ya tashi ya bar wurin taron da ake yi, ya kawo misali da kamar huɗubar juma'a, to dukkan taro amrun jami'un, to kada wanda ya hita sai ya izini, ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama manzon Allah ya mishi izinin, sannan manzon Allah ya mishi istighfar. Kaga wastaghfir lahum inna Allah ghafurur rahim, kaga ya keɓanta ga waɗanda suka riƙa wannan doka ta Allah subhanahu wataala. To kuma ko banza in aka waiwayo wani abu ya shahe ka, sai kai kayi bayani ko akan hujja da kai, in shugaba ce ina wani, aka dudduba, ai ga Allah ya tona maka asiri. Sai daga nan wurin kawo hanzari, Allah ɗaya ka kare ka, ba sai kai ƙarya ba. Kaga wani kuma laifi ya shiga ciki. Sannan in an ce ai maka nasiha ko a hukunta ka, kuma ka ga laifin shugaba, kaga kuma wani laifi ya ƙara shiga. Ya gudu rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na gaya masahabbai, idza kana yawmul juma'ati, idan ranar juma'a ta zamo kamar gobe kenan, kana ala kulli babin min abwabil masjidi mala'ikatun yaktubuna al-awwala fal awwala. Kowace ƙofa ta masallaci akwai mala'iku riƙe da littafai da abin rubutu, suna rubuta sunayen mutane da lokacin da sun ka zo, na farko sannan mai bi sannan mai bi. Ai awwala man ata yaktubuna lahu sawaba annahu al-awwal, wato abin da aka nuhi suna rubuta ladan wanda ya zo, wanda ya fara zuwa lokacin farko, za su rubuta suna ne kuma su rubuta mai cewa zo lokaci kaza, ga lada ta yi ta lokacin farko. Wani a ce kamar ya yi sadaka da raƙumi, wani kamar ya yi da rago, wani kamar har aka yi wani kamar ya yi sadaka da kwai bayan ita juma'a. To kaga dai ko banza da lada kamar kwai da lada kamar raƙumi, ai ko ba a gaya maka ba dai ka san mai raƙumin nan ya hika. Kuma juma'a nawa za ka koko lada nawa za ka yi ka samu ta kai kamar raƙumi. Wasani na biyu kuma a rubuta haka nan, da na uku da na huɗu har zuwa ƙarshe, hatta ya ce al'imam, har liman ya zo. Bai za da halar Imamu, idan liman ya shigo masallaci, da wawu suhufahum, sai mala'iku su nannaɗe takaddunsu da littafansu na tabbatar da rijista na masu zuwa juma'a. Waje su su zazzauna, yastami'una dhikra, suna jin huɗubar liman. Yani kaga kenan ashe in baka gane ba ra'ayi ma gwari gwari. Man ata ba da itiyanil Imam lam yukutab lahu sawabul itiyan wa in kana lahu jumu'a. Duk wanda liman ya riga shigowa masallacin juma'a, to dai littafin ran nan to babu suna ne. Eh, shi wace ko da yake ya samu ladan juma'a, amma dai rijista wannan masallaci to babu suna ne. To kaga ya zo ba da lada an ka rijista, an zo aka tsallake shi za a yi. An diba an diba, malam ran kaza ga watan kaza baka zo juma'a ba. A'a wallahi na zo. To ina sunanka? A bincika ta Allah malam ko malam. Da ka fito ya ƙoƙari ko dai kwan ya samu bisa ga ya zo juma'a bai samu komi ba. To kuma aka ce to wai shi kenan ko kuwa a baya an gama sallah za a ba da dama a riskar da shi? To nan malamai sun sha bara fasa tsakanin su. Wasu ka ce a ba an gama sallah za a ce a sake budawa a riskar da su.
Wasu kuma suka ce, a to ai mala'ika ya gama wancan aiki, wurin wani aiki yayi, da ka zo ka iska ana rijista, an gama, an naɗe, an tashi, to kuma ka ce a sake ɗaukowa a zo a zauna a maka wani aiki, haka bai yiwa. La tajalu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. قد يعلم الله الذين تسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Kaga mai cewa ai manzon Allah mutum ne kamar ka sallallahu alaihi wasallam. To ko wani kira laifi ne ka kira sunan shi ka ce wane, kai wane, ko mu da ai kaga akwai reni, tunda baka je babanka kai mamma kana fara kai Tanko ko uwanka kuma ubanka ne ba, ko kai Barau, a gani. Da haka Allah ce la tajalu du'a ar-rasul bainakum, kada ku maida kiran manzon Allah tsakaninku ka du'a ba'dikum ba'da, kamar kiran junanku ga junanku, sashen ku ga sashi. Ku daina haka nan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi dole an yi waƙar a jin nauyin shi ga zuciya. Shi an muharin ƙala ce sallallahu alaihi wasallam, wane ne kai ka san ko wane ne? Ƙala alaihi salatu wassalam, wane ne kai ka san ko wane ne? Sahabbai da wuya su huɗu ma sunan sai sun kimtsa. Ko ne na hadisi sai baki da kuce ce ƙala Muhammadu, kawai sai ya ɗauke wuta. Abdullahi bin Mas'ud ne nake gani, kawai sai ya ɗauke wuta kamar ya suma. Can yadda ce haka za aw mithlu haka za aw shay'un ka hadha, ce haka ya kamata a ji nauyin sunan na manzon Allah sallallahu alaihi, ba ma wai shi ba, sunan ma a girmama shi. In ka faɗe shi baka shirya ba, ko ka mutu ko ka kusa mutuwa. Haka ya ce haka ya kamata, ko kusa da haka, ko wani abu gaba haka. To kaga inda irin ka ne, ai ba zai samu wannan alhar ba ga Allah ba subhanahu wa ta'ala. To kuma dai cewa duk wanda an ka ambaci suna ne bai mai salati ba, Jibril ya ce Allah ya turmuza mashi hanci, ya ce ce amin ya Rasulullah, ya ce amin. Sai ce iyakan marowaci duniya da lahira wanda an ka ambaci suna na bai ce man sallallahu alaihi wasallam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dai ga aya karara ce kan kusa kiran manzon Allah tsakanin kamar da kuke kiran junan ku sashe ga sashe. Sababu nuzuliha, dalilin saukar wannan aya, annan nasa, mutane, kanu yunaduna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ka sa'irin nasi, sun zamo suna kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar sauran mutane. Ba'dhum yaqulu, wani sai kaji ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'dhum yaqulu, wasu ko su ce ya Ahmad sallallahu alaihi wasallam, wasu ko su ce ya Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ko kusa ba an san muku wannan ba. La tajalu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dan bi an taqulu ya Muhammad, bal qulu ya nabiyallah, ya Rasulallah. Kuma sannan fi lilin wa tawadu'in wa khafdi sautin, ba ka zo a'a. Kuma ka san yawanci akwai al'arab, ƙauyenci har na sayarwa suna da shi. Yunadunaka min wara al-hujurati akasaruhum la yaqiluna. Su suna ta kira ne, rarraba mutane an kai duk ɗakin da yake ne a zo, ya wani aka kira sunan, fito zuwa gare mu, mun zo maka daga ƙasa wuri kaza, mu ana jin shakka saba muna saboda muna da huduma, muna da mawaka, muna da waƙe-waƙe, ana ƙoƙarin samun yabonmu, ana gudun a husata mu, mu mutum zargi ga waƙa. Allah ce ka ji mahaukata. To haka an ka ce muku ana yi. To ji a ce mutum mahaukaci, kaga a ƙasar la yaqilu, ba su da hankali. To in ka zo wurin cewa ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, a tabbatar da cewa kana jin girman wanda ka kira ɗin nan, ya Nabiyallah, ya Rasulallah, fililin cikin tafsasawa, wata wadu'in da nuna ƙasƙasar da kai, wa khafdi sautin da sassauta murya. Su sai na Umar, kaga daga baya ma sai manzo Allah ya ce mi kace, sai ya karkata kunne, me kace, me kace? Ka kusan baka yi tsaurin murya sai na Umar ba, amma sai an ce mi kace, mi kace.
Da farko ba har sai ya bar zuwa masallaci da aka saukar da aya cewa a bar daga sauti. Manzo Allah ya kai ce, Umar, mun bar ganin ka yau. Ya ce, ya Rasulullahi, to ina zuwa, an ce masu daga murya ni ko banda murya mai taushe. Ce, kai banda irin ka masu yi da gangan an ka ce. Ya ci gaba da tahowa ta, amma duk da haka sai ya ce mashi, mi kace? To haka ake so. Ko nuna ya kamata kana tare da mahaifinka ko malaminka ko yayanka ko wani mai girma gare ka, da gani a gane wane uba wane adda. In ko ka fi shi tsawo, da wurin magana, da wurin tafiya, da wurin komi, ya kamata a gane cewa akwai uba, akwai ɗa, akwai malami, akwai almajiri. Abin shigantaka protocol bai iya zuwa kai tsaye ya ma gwamna karan tsaye, an yi baƙi ana so a shigo. Akwai wata rana Sani Janar an yi baƙi, ya shigo wurin gwamna ya hita. Dama Allah ya shi da son nishaɗi, ya taɓa da dariya aka hita, ya koma ya dawo aka hita. Sai Murtala ya ce, kai ba da akwai ya ce an ka ce me? Ya ce Sani Janar baƙi ne sun ka zo wurin Yarima, amma wai ya gaya mai akwai baƙi, dinin yanayi ya kai yaya ya cancanta a gaya mai ko bai da ba sana'a ce, protocol aiki ne, ilimi ne. To ya shigo ya ga cewa ho mashgul, sai ya magana wasa da wani abu, sai ya hita, sai kuma sai kuma matsa kuma sai ya shigo. To kaga irin haka ake so tsakaninka da malami, tsakaninka da uba, tsakaninka da mai girma, balle tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, kad ya'lamu alladhina yatasallaluna minkum liwadan. Haƙiƙa Allah ya san cikin ku waɗanda ka suna lewa, suna laɓewa da ginshiki ko da wani abu lokacin da manzon Allah yake huɗu masu tahiyar su, min gairin idanin, ba da izini ba, kufiyatan, suna ɓoye kansu, mustatiri na bishai'in, suna suturce kansu da wani abu. Da sun ga an ɗan rabkana haka sai su lallaba, sai su laɓe ga ginshiki, sai su yi tahiyar su. يخرجون من المسجد بالخطبة من غير استئذان خفية مستترين بشيء. To shi ne Allah ya ce, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da ka saba ma umarnin Allah suna fita ba da izini ba, su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wani bala'i ya faɗa masu, aw yusibahum azabun alimun fil akhirah, ko in an basu duniya lahira wani babban bala'i mai raɗaɗi ya zama ya faɗa masu, su bari. In ba haka ba to akwai fitina, bala'i duniya ko bala'i lahira ko a haɗa masu.